Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin mana da wacce kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kamar yadda kuka sani dai, shiri ne wanda muke kawo muku masu ruwa da tsaki, kuma mukan tattauna maudu'ai kala daban-daban da ba da dama domin a yi fashin baki don ilmantar da al'umma da faɗakar da su akan al'amuran da suka jibanci sha'anin harkar siyasa, shugabanci da ma al'amuran da ke kai suna komowa a jihar Zamfara. Muna sake karɓar bakuncin Kanal Lawal Yandoto. Ba baƙo bane a wannan shirin, mun sha hirarraki daban-daban da shi, amma dai wanga karon ya dawo ne bisa wata buƙata na mu dawo mu sake wata tattaunawa, mu yi waiwaye akan wata hira da muka taɓa yi da shi, wadda lokacin da suka yi sa'insa ko kuma jayayya tsakanin shi da Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa. Idan za ku iya tunawa, watannin baya mai magana da yawun Sanata Kabiru Garba Marafa, wato Bello Bakyaso Maradun, ya taɓa rubuto mana wani ƙorafi, wato petition, wanda suka yi zarge-zarge nau'i daban-daban ga Kanal, kuma suka ƙalubalance shi da ya kare kanshi. Muka neme shi ya zo ya ji ƙorafin da aka yi mashi, kuma ya nemi ya bayyana wannan kafa ta TV domin ya kare kanshi bisa ga zarge-zargen da suka mashi. To sai dai bayan an gama hirarrakin, kusan a ce hirarrakin ta sun babbaya da ƙura, domin shi distinguished senator yana ganin Kanal Yandoto ya yi abin da ba zai iya ƙyale shi ba. Ina ganin ya ɗauki mataki na shari'a, ya kai shi gaban babban sufeto janar na 'yan sandan Najeriya, wato IG. Ya yi ƙarar shi da tuhumar cewa ya ɓata mashi suna da wasu dai ƙorafe-ƙorafe wanda ya gazarce shi. Kuma aka zo aka yi biyar daddaki, aka binciki lamarin. Mu kanmu da muka yi hirar nan, an ba mu goron gayyata, mu ansa goron gayyata, kuma mun faɗa musu namu iya abin da mun kai wanda muna ganin yana bisa tsari na doka. To amma dai bayan wannan an samu yin sulhu, daidaito tsakanin shi distinguished senator Kabiru Marafa da Kanal. Kuma Kanal ya dawo nan domin ya cika ɗaya daga cikin wasu sharuɗɗa na sulhun da aka cimma matsaya tare da shi. Muna yi maka barka da shigowa a wanga shirin Ba Baƙo Hake Ba.
Barka dai, thank you very much.
Sunana Anas Sani Anka, ni zan jagoranci wannan tattaunawa tare da abokin gabatarwa ta Abdul Balarabe. Kuma ba tare da ɓata lokaci ba, za mu fara tattaunawa kai tsaye. Za mu so mu ji yadda ta kaya tsakaninka da distinguished senator Kabiru Garba Marafa bayan mun yi wata hira da kai a nan ɗakin, wadda kuma ka yi ta ne domin mai da martani bisa ga ƙorafe-ƙorafe ko kuma zarge-zarge wanda ɗaya daga cikin masu magana da yawun shi, Bello Bakyasuwa, ya yi game da kai. Mun ga ƙurar da abu ya jawo, kuma mun ga irin ja'in da aka yi aka tai gaban Sufeta Janar na 'yan sandan Najeriya, aka tura aka yi bincike a kai. Ina aka kwana?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko ina ma Allah maɗaukaki sarki godiya mai girma da still ya nuna mana wannan rana mai albarka da sauransu. Kamar yadda ka ce, babban dalilin zuwa na wannan gidan talabijin mai albarka saboda akan abu biyu. Na farko, yana ɗaya daga cikin alƙawuran da muka yi na cewa ka san idan aka zo aka ce sulhu, duk dai muka mu musulmai ne, mun san me ake nufi da sulhu. Sannan sulhun nan, ko ka amince ko ka yarda, ko ka amince ko ka amince, ka sani cewa akwai abubuwan da dole in aka ce sulhu ba dole sai buƙatar ka gaba ɗaya ta biya a kansu yadda kake so a yi wannan sulhu ba. Haka ne ya faru. Gaskiya ne na samu kaman invitation a office ɗin Inspector General of Police. Na tafi CID office inda aka gayyace ni akan wa'annan interview ɗin gabaki ɗaya. To amma babban dalili guda biyu wanda su 'yan sanda suka mai da himma a kan shi shine kaman zargin da na ce Marafa, sanata, distinguished Senator Kabiru Marafa, ya na da hannu a wajen kashe mutane guda uku wayanda na kira sunansu, chairman na Tsafe na Yandoton Daji Ward na APC, Alhaji Yusuf da sauransu, da Abdullahi Makami da kuma Bala Kadi, wanda na ambata a cikin wancan interview din da sauransu. Misali, na farko maganar da zan yi a nan shine Idan abu ya faru irin wannan, kai a matsayinka
No, zan so dai yanzu mu ji in ka gama ba da abin da ya faru, shi akwai tambayar da zai ma.
Okay.
Yanzu dai muna son mu ji ina hirar ta kai ku.
Eh, mun yi sulhu.
A nuna nufin ta kai ku har gaban Sufeta.
Eh, ta kai mu har gaban.
Kuma an yi bincike.
An yi bincike.
Kowane ɓangare.
Kowane ɓangare.
To bari, akwai tambayar da zai ji hama.
Okay, to shi ke.
Kamar mun ji an ce kun yi sulhu kai da Sanata Kabiru Marafa.
Gaskiya ne.
Yaya ta kaya? Masu kallon mu suna so su ji.
Eh, cikin sulhun da muka yi shine Akwai ka'idodi kusan guda uku ko huɗu wanda ya kasance za mu bi.
Ka'idodin da aka bayyana.
Na farko, bayan sulhu, bayan amincewa da abin da muka yi, wannan yana ɗaya daga cikin sulhu cewa A sulhunta.
Yadda cewa a sulhunta. Yana cikin condition.
Yana cikin condition ɗin akan maganganun da na yi a baya, kamar wayanda ne baya, wayanda suke tunanin ko kuma ganin cewa ban kyauta ba, ko kuma na wuce makaɗi da rawa, ko kuma na yi ƙazafi da sauransu. So ka san kamar irin sai kowane ɗan adam da ya fahimci yadda ita al'amarin take da sauransu. So shine muka kai ƙarshe a kai.
To yanzu bari mu ɗauki wasu daga cikin abubuwan nan. Daga cikin abubuwan da ka zargi distinguished senator a wannan hirar, ka faɗa cewa kai baka ba da iyayenka domin ka zama sanata ba. Wai maybe me kake nufi da wannan magana?
Eh, to ai kaga kalma ce, kuma kalma ce ni ce ni ban bayar ba, su kuma ban ce sanata ya ba da iyayensa ba.
So don haka
So bai don haka kamar yarhe ne na magana ce ta yarhe ne na siyasa. So abinda kawai ni na ɗauke shi kenan, kuma abinda nake nufi.
To ka zargi kuma Sanata Kabiru Marafa da rubuta maka petition wanda har yayi sanadiyar zuwanka gidan yari, kuma har ya an ka dakatar da kai daga aiki.
A'a, ba shi cikin wannan, ba shi cikin wannan hira ɗin. Maybe in za ka iya tuna, ba shi ciki, sai dai abinda nake magana a wancan lokacin, akwai petitions wanda nake magana kafin wannan hirar, kafin problem da ni na samu, akwai petitions da ya rubuta 2004.
Don ka yi ta cewa ya yi ta rubuta petition. Kusan ma duk ma petition din da aka rubuta maka kawai shi ne yake.
Eh, na yi wayannan maganganu kamar yadda ce maka, abin ya rabu biyu. Masu kallo ko kuma masu saurare za su ji bayani. Misali, kamar yadda na ce, abin da ya faru wanda muka zo wannan hirar, wanda su suke magana a kan shi daban. Maganar rubuta petitions wanda ya rubuta, wanda nake magana akan 2004. Ka gane? Tun 2004. Misali, kaman ka rubuta petition ɗaya, biyu, uku. Misali, let me give you a clear example. A ce wannan issue ɗin kwata-kwata misali bai da hannu, amma mutum ne ya rubuta petition ɗaya, biyu, uku. Sai kasance na hudun bai da hannu, amma abin ya faru.
Abin ya faru.
So don ka yi yarhe akan Kana zargin abin
Kana zargin.
Tunda babu tabbaci.
da Tunda babu tabbaci da sauransu. So kuma kamar yadda ce maka, duk wani petitions da kuma wani magana da ya alakanta da shi Kabiru, distinguished senator, ko ya yarda ko kai ya yarda, ko ya amince ko kai ya amince, ni kanan shi ne, shi wana ne, sannan garinmu guda, tare muka taso. Lalle bambanci na shekaru wanda ai bambanci na shekaru wanda ya kawo shine ɗaya daga cikin maganganun da muka yi kenan.
To yanzu har wa yau a wannan hirar ka zargi Marafa da zuwa ABU domin binciken kwakwaf game da karatun da kai.
Eh, ai kamar yadda nace maka shine sa ita idan aka ce maka sulhu, yanzu inda problem da yake, idan aka ce an yi sulhu ko kuma ana yin sulhu, to duk wani abu da ya kasance game da wannan magana, in dai an yi maganar sulhu akan tsakani da Allah, to bai kamata wata magana ma ta taso ba. Amma ko yanzu saboda kamar ku turawa ko kuma tunanin waɗansu abubuwan da watakila wani bai yi sulhun saboda Allah ba da sauransu, ko kuma abin da zai iya biyo baya. Amma idan aka ce an sulhu, bai ma kamata ma mu sake dawowa ana bita wayannan, saboda already Sulhu ne wanda aka ce an riga an yi, whether good or bad, an riga an yi su.
ana bita
So yanzu abin da za a iya ce akwai waɗanda kamar na gaya maka yarhe ne a siyasa.
Ka yi don ka kare kanka.
Yawa, na yi kamar misali don in kare kaina. So ka gani?
To, mu je Abdul.
To har ila yau dai ka zargi Sanata Kabiru Marafa da cewa ɗan sheri ne, kuma ya yi wa duk wani babban ɗan siyasa a jihar Zamfara sheri.
Ya, to ai kai ɗan Zamfara ne, kuma magana da ni ba na yi ta ba ne akan kawai na zo gidan talabishin kawai na zauna na ce a buɗe mai in ce kai ɗan sheri ne.
Amma ai mutane sun ji ka kana hallisa wasu.
Ya, to kaga misali ai kamar yadda ce maka yarhe na siyasa. Ko ba haka ba? Yarhe ne na siyasa. Akwai lokacin da shi Marafan ya zauna ya ce Abdulaziz wane ne, ya yi yarfe akan abubuwa da yawa da sauransu.
Amma dai ba abun ka kan yi.
Eh, to ba abin da ke nufi ba kwata-kwata.
Ka faɗi cewa wai ba gare ka faru ba shiga gidan yari, kuma ba kai ka fara shiga gidan yari ba. Mutane suna ganin kamar kila kana da farin, to akwai wani ɗan ɓangaren Marafa wanda kake inkiya da an taɓa kai shi gidan yari kafin kai.
Ai abin da nake so ka gane, gidan yari idan duk mai hankali mai tunani don an ce ya shiga gidan yari ba abin da ya kamata ya damu ba ne. Saboda dukkan mu musulmai ne. Annabi Yusuf alaihi salam kowa ya san cewa matsala ce wadda ta taso ta gida tsakanin shi da ƴan uba ko ƴan uwa ake cewa gida, wa da ƙane, ɗan wannan da ɗan wannan, haka abin ya faru har siranin matsalar har ta kai shi gidan yari. Saboda haka kamar yadda ko da na tafi gidan yari, ni kaina na je gidan yari ai na iske wasu kuma na baro su.
Har yanzu ko akwai su.
Kuma har yanzu akwai waɗansu daga gidan yarin. Yari ba sai ai tashin mutane daga cikin gidan yari da sauransu. So saboda haka kamar yadda ce mu yi amfani da wannan dama ku 'yan jarida, duk da yake dai yana da kyau waɗansu abun a dawo da su saboda ya zamanto record, amma ba dole sai an ɗauko daki-daki da abubuwa ba. Misali, kaga issue misali, idan da mutunci da arziki, wanda ya haihi Marafa ubana ne, haka ne? Mahaihiyar shi mahaihiyata ce. Idan rigima ta zo ko ɓacin rai ya zo, ina iya in zage shi kuma in zage mahaifin shi, duk da yake na san cewa mahaifina ne. Amma yanzu in a normal situation ne yanzu, idan da aka zo an ce mun zauna mun yi sulhu, idan duk akwai wani abu wanda yake zuciyana a da game da issue ɗin distinguished Senator Marafa misali, ka gane, na roƙi a man gafara, because inda kan lura ai maganan da muka zauna da farko, incidents ɗin da nake magana na 'yan doton daji ya faru, amma bana da wani hurumi kamar da su 'yan sandan suka yi bincike ba, misali bana da wani hurumi na cewa zan iya kira sunan Garba Kabiru Marafa cewa shi ne yake da hannu, saboda na farko abin da ya faru, 'yan sanda sun tafi ba su kawo result ba, kotu ba ta kawo result ba. To kaga kenan ko da abin ya faru, ni abin da su suke nuna man ban da wani hurumi wanda zan ce Sanata Kabiru Marafa Tunda ni ba kotu bane kuma ni ma law abiding ne.
yi wannan.
Saboda haka na amince kamar yadda su 'yan sanda din suka yi pointing out cewa haka din ne. So kaga yanzu ba ni da wani hurumi, sannan kuma ba dalili bane. Saboda haka kaga duk wannan magana game da issue din completely a cire shi daga cikin wannan magana, kuma na jaye shi a cikin wannan magana da sauransu.
Kuma ka jaye magana.
To yanzu ya dangantakarka za ta kaya da Sanata Kabiru Marafa da magoya bayansa kuma?
To, Kamar yadda ce maka, na farko gari guda ne muke yi.
Na an yi sulhu.
Kuma kamar yadda ce maka wa kusan shi ko da ba uwa guda uba guda muke ba, yana ɗaya daga cikin ɗaya dalilin da yasa na sake dawowa kamar tanda wannan gidan talabijin. Saboda idan aka yi faɗa tsakanin wa da ƙane, komin gaskiyar ƙanin za a ce ya ba wanshi haƙuri. Saboda ni na yarda kuma na ɗauki ƙane ne na Marafa, Kabiru Garba yana gabana, Kuma ya girme ni, sannan kuma na ɗauke shi a matsayin, tun da an yi sulhu, a matsayin wana. Saboda haka ko da duk abubuwan gaba ɗaya tun daga farkon shi har ƙarshen shi aka ce ni adda laihi, Musulunci ya amince kuma ya yarda ya kuma tabbatar mana kuma zai sa albarka game da cewa na ansa da duk abubuwan don a wuce wannan wuri. Saboda haka ina son yi amfani da ita wannan damar, ba shi kaɗai ba ma. Ai misali, kamar ɗaya daga cikin matsalar da muke fama, yana da wa, yana da ƙane, sunan ƙanen shi Sambo. Sambo ƙanen Kabiru ne, uwarsu guda ubansu guda. As ‘ya'yan Sambo suna zuwa gidana wurin ‘ya'yana, sannan ‘ya'yana suna zuwa gidan Sambo. Sannan uban ƙasa wanda yake sarautar garin, Alhaji Ali sunan shi, ‘ya'yansa suna zuwa gidana duk da ake wannan kusan shekara da shekarun da muke wannan. Sannan ‘ya'yana suna zuwa gidansu. So ka gani, sannan yanzu mun zo shekara kusan 55 a duniya, shi kusan close to 60 years. To me muke nema a duniya? Bai ma dace a ce an same mu da cikin irin wayannan hitintunun ba da sauransu.
Saboda haka bayansa yanzu amma su ma duk
To ni tun da na dawo, tun da aka yi sulhu kusan wata guda da ya wuce, illai saboda abubuwa sun ta shigowa, na zauna da ‘ya'yana first, sannan na zauna da matana, don su ne immediate problems, immediate family. Kunji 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 da muka yi. Sannan kuma me kuke gani, mu yi sulhun nan ko mu ci gaba da ja'in ja da haka? Dama mun daɗe, tun 2004 ake yin ta. Su dukansu suka mara ma goyon baya cewa a'a baba, abin da ya dace mu yi sulhu, mu yi haƙuri mu da juna, sannan su kansu za su samu walwala cikin gari, sannan su ma duka za su a gari. Sannan su magoya bayan naɗin wanda nake tare da su na siyasa, su ma mun zauna da su, abinda suke magana a kai cewa ai ko don ci gaban gari, sannan ko don ci gaban gari.
na siyasa,
Akwai wanda misali tun da aka fara abin nan ban masa komai, masa komai ba, amma bai shiga gidana saboda ina ta ni ma akwai waɗanda suke tare da ni wanda ba su shiga gidansa har bisa yau, har bisa gobe. Amma da muka zauna aka diba cewa duk wannan abin bai dace ba, mu yi haƙuri mu zauna, su kansu sun amince cewa duka mu yi haƙuri, mu ba juna haƙuri a kai ƙarshe don gari ya zauna lafiya. So kuma a haka ɗin, a bisa wannan sharaɗin da kuma wanga tunanin nawa da abin da intervention ɗin da su 'yan sanda suka shigo da kuma sauran 'yan uwa da abokan arziki baki ɗaya, na yi amfani da dama, ba wai shi Marafa ba, hatta da ƙannansa da yannansa waɗanda suka ga na yi musu abin da ba daidai ba, to ina roƙon a yi man gafara. Kuma ina roƙon shi ma ko bai roƙe ni ba, ni na yafe duk abin da ya faru. Kuma ina son in yi amfani da wannan dama na nuna mashi cewa duk wani sulhu da za a taɓa yi a duniya, idan ba a yi shi tsakani da Allah ba, wannan ya rage wurin wanda bai ɗauke shi ba. Ni na ɗauke shi tsakani da Allah, kuma ba wai shi ba, in akwai ma wani wanda ake ganin cewa bai kai shi ba, zan iya bashi haƙuri. Magana ta ƙare game da wannan kace na ce ja in ja tsakanina da Distinguished Senator Kabiru Marafa.
Marafa Musa. So masu kallon mu, a nan za mu ja akalar wannan tattaunawa da muka yi da Kanal Yandoto, kuma bayanai dai ne ya zo na ya jaddadar da sulhun da an ka yi, kuma ya tabbatar ma duniya cewa da shi da Distinguished Senator Kabiru Marafa an ja layi, an kai ƙarshen duk wata hasumiya bisa yarjejeniyar da aka aminta tsakanin shi da su. Kowa ya haƙura ya aje takobin shi, a dawo a koma tsintsiya maɗaurin ki. Da Kanal, muna godiya ka samu dama ka halarci wannan shirin domin isar da wanga muhimmin saƙo, kuma duniya ta shaidi cewa da kai da Kabiru Marafa an ja layi, ba magana ja in ja, kowa ya himmani. A madadin dukkan wanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku da kuma abokin gabatarwa ta, ni Anas Sani Anka nake ce muku masu.